Taron ƙolin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan karo na farko gabanin babban zaɓen shekara ta 2027 ya tabbata. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce ƙarfafa hukumomi da inganta ababen more rayuwa ne ginshiƙan ci gaba mai ɗorewa. Gwamnan jihar Borno ya ce akwai hannun wasu masu faɗa a ji a ƙasar nan a Boko Haram. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce shirin kafa rundunar yaƙi da ta'addanci da ake ɗoki ya kankama. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Taron kolin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan karo na farko gabanin babban zaɓen shekara ta 2027 ya tabbata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugabannin majalisar dattijai da wakilai da mataimakansu na cikin taron. Hakanan gwamnonin jam'iyyar masu ci da kuma tsofaffi suna cikin waɗanda aka gayyata. Wannan na zuwa ne gabanin cikar shugaban ƙasa shekara 2 da kama mulki, yayin da jam'iyyar ke ƙara samun tagomashi sanadiyar tuɗaɗar 'yan adawa cikinta. Jam'iyyun adawar ƙasar nan da dama na fama da rikicin cikin gida, ciki har da babbar jam'iyyar adawa ta PDP, wadda ake kyautata zaton ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ya kammala yin tattaunawar yin haɗaka da wasu manyan 'yan adawa a wata jam'iyyar ta daban. Jam'iyyun adawar na zargin APC da yi wa 'yan adawar alƙawura masu gwaɓi domin janyo su, lamarin da jam'iyyar ta sha musantawa. Sanarwar taron kolin na APC ta ce ɗaya daga cikin abin da za ta tattauna shine duba manufofin shugaba Tinubu tun bayan kama mulki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce sai an samu zaman lafiya da tsaro kafin harkokin saka jari da ci gaban tattalin arziki su tabbata. Ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin taron tarbar masu zuba jari na ƙasa da ƙasa da ake kira Taravest da aka gudanar a Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Atiku ya tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen 2023. Ya ce jihar Taraba na da ɗimbin damar tattalin arziki, musamman a fannonin noma da ma'adanai da yawon shaƙatawa. Amma sai an samar da tsaro da kwanciyar hankali kafin a iya cin moriyar waɗannan damarmaki. Ya shawarci gwamnati da ta rage haɗuran da ke hana masu saka jari shigowa ta hanyar kawo ƙarshen cikas da sauƙaƙa matakai na zuba jari. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a cikin al'umma na da matuƙar tasiri wajen jan hankalin masu zuba jari. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi gwamnati ta fito da tsare-tsare masu ma'ana da manufofi masu ƙayatarwa. Atiku ya ce ƙarfafa hukumomi da inganta ababen more rayuwa ne ginshiƙai masu ci gaba mai ɗorewa. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta ceto 'yan ƙasar da ke maƙale a Saudiyya sakamakon sabbin sauye-sauyen dokokin ayyukan ƙwadago da hukumomin Saudiyya suka bijiro da su. Ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, Honorable Muhammad Bello Shehu, ya gabatar da batun a yayin zaman majalisar na ranar Laraba. A baya-bayan nan dai hukumomin Saudiyya suka bijiro da wasu sauye-sauye kan dokokin da suka shafi ayyukan baƙi a ƙasar, ciki har da daina sabunta takardun izinin aiki a ƙasar ga wasu mutanen. Honorable Muhammad Shehu ya ce sauye-sauyen sun tilasta wasu 'yan Najeriya da dama da ke zaune a Saudiyya rasa ayyukansu, yayin da wasu ke fuskantar tsadar kuɗin sabunta takardun nasu. Ya ce ɓangaren zartarwa ta hannun ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ba su tuntuɓi hukumomin Saudiyya kan wannan batu ba da nufin samar wa 'yan ƙasar mu sauƙi ko kuma yin wani shiri na kwaso mutanen domin maido su Najeriya ba. Haka kuma ɗan majalisar ya yi kira ga hukumomin Saudiyya da su sassauta tare da yin la'akari da mutanen da ke sha'awar komawa gida. Wata ƙungiya mai suna BudgIT da ke sa ido kan yadda ake amfani da kuɗin gwamnati a ƙasar nan ta ce wasu 'yan majalisar dokoki suna cusa wasu ayyuka marasa amfani cikin kasafin kuɗi. Rahoton na BudgIT ya bayyana cewa an saka ayyukan kwangila har 11,122 a kasafin kuɗin bana, waɗanda za su lashe kuɗi har naira tiriliyan 6 da miliyan 93,000 ba tare da cancanta ko amfani kai tsaye ga jama'a ba. Wasu daga cikin waɗannan ayyuka sun haɗa da rabon takin zamani, bayar da tallafin karatu, gina cibiyar koyar da kwamfuta da sayen motoci da tsaro, duk da cewa ba su da alaƙa da aikin ma'aikatar da aka sanya sunan a ciki. Abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru tana ɗauke da ƙarashin labarin.
Abin da zan ce a kan 'yan majalisa, sai dai in ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu da su da babu duk ɗaya ne a wannan rayuwar da muke ciki. Domin tun da muke 'yan majalisa a Kano, Ba wanda muka taɓa samu wanda ya taimaki al'umma face na municipal, tunda ni ba ɗan municipal ba ne. To amma ko da yaushe ba sa taimakon mutane, ba sa kulawa da mu, ana sace-sace duk ba sa doka a majalisa, sai dai kawai mutum ya kwashe kuɗi daga shi sai 'ya'yansa. To wannan babban ƙalubale ne ga talakawa. Har da sanatoci, yawa babban ƙalubale ne. Ya kamata musamman talakawa su gane wanda suke zaba, su daina duba jam'iyya, su duba duk inda mutumin kirki yake su zaɓe shi domin ya kare mutuncinsu da darajarsu. Wannan shine zai kai mu tudun na tsira. Amma in dai ba haka ba, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To game da wannan batu da kika yi magana a kai na 'yan majalisu, 'yan majalisu kika ce ko? Sai dai ne ni sai dai ne Allah wadai. Duba da yanayin yadda suka raina mutanen da suke wakilta a ko da yaushe kuma a kowane mataki. Sun raina mu, sun mai da mu ba mu san me muke yi ba. Mu kuma muna ci gaba da bin su sabida akwai ƙarancin ilimi a tare da mu. Wanda da mu suke amfani suke zuwa duk matakin da suke zuwa. Kuma wanda lokacin da suke neman mu suke amfani da mu, suna iya biya mana kowace iriyar buƙata. Amma daga lokacin da suka samu abin da suke so, to shikenan buƙatar su ta biya. Da mu da shara duk ɗaya ne a gurinsu. Ba ruwansu da iliminmu, ba ruwansu da lafiyarmu, ba ruwansu da duk wani abu da za a ce gashi za su kawo mana na ci gaba wanda za mu amfana. To wannan ne yasa nake jan kunne, sannan nake kira da 'yan uwa talakawa irina waɗanda da su ne ake cimma kowane mataki, da su tsaya su yi tunani, su dawo da hankalinsu, su gane abin da ya kamata su yi, musamman a nan gaba zaɓe da muke tunkara na 2027.
Shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, Malam Ibrahim Garba, ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a kammala aikin hanyoyin karkara na kilomita 70 a wasu sassan jihar. Ana ƙoƙarin ganin an kammala waɗannan ayyuka cikin 'yan makonni masu zuwa. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran shirin Amin Kabir Yassar ya aike wa manema labarai, ya ce shugaban shirin na KSADP ne ya ba da tabbacin kammala ayyukan lokacin da suka ziyarci ƙaramar hukumar Madobi tare da babban ƙungiyar jami'an daga Abuja. Shirin bunƙasa noma da kiwo da ake gabatarwa a ƙasar nan, Bankin Ci Gaban Musulunci ne yake ɗaukar nauyinsa da tallafin jihohin da ake gudanar da shirin. Idan aka kammala ayyukan, hanyoyin za su taimaka wajen sauƙaƙa zirga-zirga da samun sauƙin fitar da kayan noma har ma da bunƙasa tattalin arzikin mutanen karkara. Shugaban shirin ya bayyana cewa an kammala aikin titin Zarewa zuwa Ɗan Guziri waɗanda gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar, yayin da kuma ake shirin buɗe aikin titin Minjibir zuwa Baita. Ya ƙara da cewa ana dab da kammala wasu hanyoyin nan ba da jimawa ba. Ya ce a wasu garuruwan da ke nesa da manyan kasuwanni, baya ga hanyoyin karkara, za a gina manyan cibiyoyin hada-hadar kayan noma guda 20 domin haɗa manoma da masu sayan kayansu da kuma samar da ayyukan noma bayan girbi da tallace-tallace. Majalisar Tsaffin Shugabannin Ma'aikata da Manyan Sakatarori ta Jihar Kano za ta karrama Sakataren Gwamnatin Jihar Kano. Za a gudanar da bikin ne a ranar 24 ga watan nan na Mayu a gidan cin abinci na Ten to Ten da ke kan titin Alu Avenue a unguwar Nasara GRA a nan Kano. Shugaban hukumar daraktocin majalisar, Alhaji Muhammad Garba Mai Skeli, ne jagorancin bikin da taimakon shugaban majalisar, Alhaji Ishaq Mahmud Umar. A lokacin taron ake sa ran zai samu halartar manyan baƙi da suka haɗar da mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da shugaban ma'aikata Alhaji Abdullahi Musa, da kwamishinonin kuɗi da na tsara tattali, da kuma shugaban hukumar tara kuɗin shiga, wani fitaccen masanin tattalin arziki kuma tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara kan tattalin arziki, Dr. Muhammad Sagagi, zai gabatar da wata takarda mai lakabin dabarun ciyar da jihar Kano gaba, ina mafita. Ana sa ran dukkanin tsofaffin shugabannin ma'aikatan da manyan sakatarorin za su halarci bikin da ake sa ran za a fara da misalin ƙarfe 11 na rana. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla.
Masana a Najeriya sun fara tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno ya cewa akwai hannun wasu daga cikin 'yan siyasa da jami'an tsaron ƙasar wajen tsegunta bayanai da kuma haɗin baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Don jin ƙarin bayani ga abokin aiki Nura Hassan Bature.
Wannan dai ba shine karon farko da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ke zargi da jan hankali akan halin da jiharsa take ciki na matsanancin taɓarɓarewar tsaro. Masana na ganin ya kamata a rinka ɗaukar ire-iren wannan zargi da matuƙar muhimmanci kuma a bi sahunsa har a gano bakin zaren domin magance matsalolin tsaro ta hanyar tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana damuwa kan wannan mugun hali da ke jefa al'ummar Borno cikin rashin tsaro. Detective Awal Baladir Iya, masani kan harkokin tsaro, ya yi fashin baki kan wannan matsala.
A dangane da bayanai na gwamnan jihar wato Borno, Excellency Babagana Umara Zulum, wato bayanan da yi akan cewa da yawa akan samu wasu daga cikin jami'an tsaro ko wasu daga cikin jami'an gwamnati ko wasu daga cikin sarakuna ko masu ruwa da tsaki suna fidda sirrin gwamnati ko kuma sirrin harkar tsaro ga 'yan ta'adda, especially Boko Haram da ISWAP da sauran wato 'yan tada ƙayar baya a arewa maso kudu. Tabbas gaskiya ne, ba ma a nan kaɗai ba, a ko'ina ma a faɗin Najeriya akan sami irin wayannan abubuwa, saboda da yawa ana amfani da wasu daga jami'an ba sa so a zauna lafiya, wasu kuma da yawa da su ake haɗa baki ake cutar da talakawansu, wasu da yawa daga cikin jami'an tsaron akan samu gurɓatattu waɗanda suke ba da sirrin ma yadda za a yi. Saboda haka wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, saboda gwamna ya fi kowa samun bayanai. Yana samun bayanai ta ɓangarori daban-daban, yana samun bayanan sirri ta ɓangaren sarakuna, komishinoni, jami'o'in tsaro, hukumomin tsaro daban-daban, wajen especially ma jami'an sirri na gidan gwamnati na Special Services Unit wanda ake kira SSU, da sauran mahukunta da ƙungiyoyi waɗanda suke ba na gwamnati ba, da ciyamomi na local government da yake da shi, da kuma meeting da ake yi na kowane sati akan harkar tsaro, wato security meeting da ake tattaunawa a fitar da sirrin gwamnati, a tattauna yadda za a yi maganin matsalar rashin tsaro. Idan har gwamna ya fito ya faɗi wannan maganar, yana da abubuwa da yawa da ya dogara da su, kuma da yawa in kin ji gwamna ya fito ya faɗi irin wayannan abubuwa, to abin ya dame shi ne, yana ci masa tuwo a ƙwarya. To ala kulli halin, akwai horo da ake yi wa irin na leadership da ake wa shugabanni, wanda ake tantancewa yadda za su tantance bayani kowane iri ne, yadda za su dinga gano bayanan ƙarya. Akwai abin da muke koyarwa na lie detection, wato a kowane lokaci kowane irin bayani ka gano ƙarya, ka gano gaskiya a cikin waɗannan abubuwan. Wannan yana taimakon shugabanni a horo na musamman da muke yi musu. Sannan akwai bayanai da suke kala guda bakwai da ake ba. Akwai stratifying information, akwai cluster information, akwai multi cluster information, akwai professional skepticism information, akwai snitch information, akwai self-serving information, sannan ya zama intelligence information. So ba a kowane irin bayani ake tabbatar da gaskiya ba. Kowane bayani yana da yanayin da ake aiwatar da shi da kuma yadda ake samunsa. Kowanne yana da alaƙa da ɗan uwansa. Saboda haka idan an dunƙule shi a taƙaice, za a tabbatar da cewa waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci ko kuma waɗanda suke ba da sirrin gwamnati ga 'yan ta'adda, akwai dabaru da ake yi don a gano su kuma a ɗauki mataki a kansu.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta ceto wata tsohuwa mai shekaru 80 da aka yi garkuwa da ita daga gidanta da ke karamar hukumar Minjibir a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Adamu Shisu ya ce mutanen da suka yi garkuwa da tsohuwar sun ɓoye ta a cikin wani daji na jihar Jigawa mai makwabtaka da jihar Kano. Bayan sace tsohuwar, barayin sun tafi da ita wasu dazuka da ke tsakanin ƙananan hukumomin Garki da Sule Tankarkar. Daga nan ne jami'an su tare da haɗin gwiwar 'yan bijilanti da na ƙungiyar 'yan bulala suka farwa maharan bayan ɗauki ba daɗi kuma suka samu nasarar ceto ta. SP Shisu ya kuma ce jami'an sun yi nasarar kama wasu manyan 'yan fashin daji biyar da aka kama ana nema ruwa a jallo. Daga ciki akwai wanda ke tsallaka jamhuriyar Nijar ya aikata laifuka a can. Ya kara da cewa jami'an sun kwato bindigogi kira AK-47 guda biyu da kirar GPM da aka fi sani da mai jigida guda ɗaya, sai wayoyin hannu da kuma babura.
Kamfanin Dangote da ya mallaki matatar mai ta Dangote ya sanar da sabon shirin rage farashin man fetur a gidajen man da ke hulɗa da shi. Cikin wata sanarwa da kamfanin ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis ɗin ya ce ragin ya bambanta daga yankunan ƙasar daban-daban. Kamfanin ya ce za a riƙa sayar da litar mansa a Lagos kan naira 875, yayin da za a riƙa sayar da litar a jihohin Arewa maso yamma kan naira 895, sai kuma naira 905 a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. To a fagenmu na wasanni kuwa ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take kasancewa.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars murnar lashe gasar NPFL. Shugaban hukumar Gianni Infantino shine ya yaba wannan ƙungiya ta Remo. A gasar Federation Cup, wasan kusa da na ƙarshe da aka fafata a jiya, Kwara United ta doke Rangers International da ci 1-0. Yayin da aka tashi wasa babu ci tsakanin Abakaliki FC da Ikorodu City. Sai dai daga bugun da kai sai mai tsaron raga, Abakaliki FC din ce ta samu nasara da ci 5-4. Yanzu dai za a fafata wasan ƙarshe ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United da Abakaliki FC. Tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta doke Manchester United a wasan ƙarshe na gasar Europa a daren jiya, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin Postecoglou ya bayyana cewa shi fa dama yana lashe wata babbar gasa ne a kakar wasansa ta biyu a kowace ƙungiya. A nan kuma mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar duk da rashin nasarar da ta yi. A nan ma ɗan wasa Bruno Fernandes ya bayyana cewa zai bar Manchester United ne kawai idan mahukunta ƙungiyar suka nuna ba sa buƙatar sa. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta faɗa a ranar Laraba cewa shirin kafa rundunar yaƙi da ta'addanci da aka daɗe ana jira a yankin ya kankama a daidai lokacin da yankin ke fama da har-haren 'yan ta'adda. Har-hare a ƙasashen Benin da Najeriya a baya-bayan nan sun addabi yankin, inda masu tada ƙayar baya ke amfani da rashin jituwar da ke tsakanin mambobin ƙungiyar ECOWAS da Mali da Nijar da Burkina Faso waɗanda suka fice daga ƙungiyar a farkon wannan shekara. Yayin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda yankin Sahel da ke fafatawa a sassan iyakokin yankin mai girman gaske ke ƙara ƙarfi, janyewar ta haifar da kuma baya ga haɗin gwiwa tsakanin sojojin yankin. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Aliyu Touray ya bayyana a wata hira da wata kafar yaɗa labarai da ta fitar cewa ƙasashen suna nuna shirinsu na bayar da gudunmawar sojoji. Ana sa ran ministocin harkokin kuɗi da tsaro za su gana kafin tsakiyar watan Yuni domin su tantance hanyoyin da za a samar da kuɗaɗe ga rundunar ta yaƙi da ta'addanci a yankin. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya ce rundunar za ta tabbatar da tsaron yaƙi da kare jama'a. Manyan motoci ɗauke da kayan agaji, musamman fulawa, sun shiga zirin Gaza ta mashigar Kerem Shalom bayan mako 11 da Isra'ila ta yi na hana shigar da kayan agaji. Majalisar Ɗinkin Duniya da Shirin Samar da Abinci na Majalisar sun ce a ranar Laraba an shigar da motoci akalla 90 waɗanda a yanzu suka isa wuraren ajiyar abinci, inda kuma aka kai fulawar gidajen burodi. A gefe guda kuma Isra'ila ta ci gaba da hare-hare a cikin dare tare da kashe akalla mutane 10 a tsakiyar Gaza. Sojojin Isra'ila sun ce bayar da umarni ga mazauna wurare 14 a arewacin Gaza, ciki har da Beit Lahiya da Jabaliya, su tashi daga wuraren. Likitocin asibitin Al-Awad da ke Jabaliya sun ce dakarun Isra'ila sun kai hari asibitin inda suka lalata shi. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Taron kolin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan karo na farko gabanin babban zaɓen shekara ta 2027 ya tabbata. Atiku Abubakar ya ce ƙarfafa hukumomi da inganta ababen more rayuwa ne ginshiƙan ci gaba mai ɗorewa. Masana a Najeriya sun yi tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno ya cewa akwai hannun wasu jami'ai daga cikin 'yan siyasa da kuma na tsaron ƙasar wajen tsegunta bayanai da kuma haɗin baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. A ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce shirin kafa rundunar yaƙi da ta'addanci da aka daɗe ana jira a yankin ya kankama a daidai lokacin da yankin ke fama da hare-haren 'yan ta'adda. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.